Annabi Hud alayhi salam shine annabin da Allah ya aiko bayan Annabi Nuhu alayhi salam da shekaru masu yawa zuwa ga Adawa. Akwai sura mai zaman kanta mai suna Hud, wanda a ciki ne Allah ya fayyace irin da'awar da Annabi Hud alayhi salam ya yi zuwa ga mutanen da ya aiko shi, wato Adawa. Annabi Hud alayhi salam ya kasance daga kabilar da ake kira Ada, kuma wannan kabilar tana zaune ne a wani waje da ake kira da Akaf, wanda waje ne mai yashi domin ya kasance kusa da bakin teku. Kabilar Adawa, ko kuma na ce mutanen Adawa, sun kasance masu girman jiki da ƙarfi gami da tsayi, kuma sun kasance masu alfahari da ƙarfin nan nasu, saboda babu wani jinsin bil'adama a wannan lokacin da ya kai su ƙarfi, sannan suna bauta gumaka da dukkanin ƙarfinsu. Allah Subhanahu wata'ala ya ambaci kabilar Adawa sau 24 a cikin Alkur'ani mai girma, inda ya bada labarinsu da yadda suka yi suka hallaka. Allah ya halakar da su da iska mai tsananin ƙarfi wanda ta ɗauke su ta yi sama da su, har sai da suka yi kwana 7 da yini guda. Sannan Allah ya jefo da su zuwa ƙasa. Bayan tuni ya ɗauki ransu a kwana na ɗaya, ƙasa ta shafa labarinsu. Annabi Hud alayhi salam ya kira ga mutanen Adawa da su ƙaurace gumakan da suke bautawa, amma sai suka wufantar da kiran da Annabi Hud alayhi salam yake musu. Sai suka shiga cutar da shi, don haka aka aiko musu da fari na tsawon shekara 7, a cewa wata ruwayar. Ni ce ta kwar kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.